Amurka ta shiga tsakanin rikicin ƙasar Congo da kuma a gefe da ƙasar Rwanda, amma a yarjejeniyar za ta ɗiba arzikin ƙasar Congo, gwalagwalai da rare earth dai duk wasu ma'adinai na ƙasar Congo za ta kwasa. Shine yarjejeniyar da aka yi. Wato an sa hannu a birnin Washington tsakanin shugaban ƙasar Demokradiyyar Congo, wato Mr. Felix Tshisekedi, da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame, da shiga tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan za a daina kashe-kashe, wanda suka gudu su dawo gida, wanda suka bar garin su su koma, akan rikicin M23 rebels da gwamnatin ƙasar Congo wanda suke samun goyon bayan ƙasar Rwanda. Amma a yarjejeniyan shine Amurka za ta ɗibi ko ta kwashi arzikin ƙasar Congo. 'Yan uwana Kiristocin Arewa, Musulmai, Hausawa, Fulani, Baju, Kanin, Gwari, Ikulu, Ibo, Yoruba, Itsekiri, Ogoni, Urhobo, koma wani yare ne, ku saurare ni da kyau. Amurka ba za ta taɓa zuwa ƙasa ta shiga a banza ta fita a banza ba, sai ta ci arzikin wannan ƙasan. Wannan sa hannun da aka yi, za ta kwashi arzikin ƙasar Congo, za ta kai ƙasanta. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shiga tsakani, amma a yarjejeniyar Amurka za ta kwashi arzikin Congo. Masu tunanin wai Amurka za ta zo Najeriya ta yaƙi wane, ta yaƙi wane, ta waye waye, ƙarya ce, aikin banza ne, maganan banza ne. Arzikin Najeriya za a zo a kwashi. To kun gani dai a ƙasar Congo za ta kwashi arzikin ƙasar. Ko Venezuela da take so ta kutsa da ƙarfi, man Venezuela za ta kwashe. Ku buɗe idanuwanku da kyau. Masu ƙarin bayani da masu ba da shawara, mu haɗu a comment section. Na gode, sai an jima.
Shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce lokacin da Isra'ila ta kai ma Iran hari daga awa 24 zuwa 48, tabbas an cutar da Iran. Ya ce amma bayan Iran ta fara mai da martani ma Isra'ila, Isra'ila ta gane shayi ruwa ne. Misalin bayanin da ya yi, ta gane kowace ce ita. Ya ce ba Isra'ila kaɗai suka ci da yaƙi ba, har da ƙasar Amurka sun ci Amurka da yaƙi. Ya ce yana gaya ma Trump ya sani Iran ta ci Amurka da Isra'ila yaƙi, saboda ba su suka nemi sulhu ba. Bayan ragargazan sansanonin sojojin Isra'ila, kamfanonin mai da na ƙarafa da iskan gas na Isra'ila, bayan kai hari a cibiyan ma'adinai, cibiya na ƙirƙiran chemicals da abubuwa na Isra'ila da birnin Tel Aviv da aka yi fata-fata da sassa daban-daban na birnin Tel Aviv, suka nemi sulhu kuma suka amince da sulhu. Su sani Iran ta ci Amurka da Isra'ila yaƙi, in ji Khamenei. Ya jaddada ma duniya, ya ce kuma a jiraye suke, suna sa ido, muddin Isra'ila ta ƙara yin ganganci, to abin da za ta gani ba ta taɓa fuskantar irin wannan ba a duniya. Na gode. Alhamdulillah, wato ƙungiyar gwagwarmaya da makamai na Gaza, masu kare Gaza, ba sai na faɗa muku sunansu ba, sun samu nasarar tarwatsa ko halaka ɗan tawaye kuma maciyin amanan mutanen Gaza wanda Isra'ila ta naɗa wani kwamanda da take haɗa baki take kashe mutanen Gaza da shi, wato Yasir Abu Shabab. Ta sheƙe shi, ƙungiyar ta sheƙe shi, kuma an tabbatar da ya bar duniya. Ita kanta Isra'ila ta tabbatar da haka. Wato dama irin wayannan mutanen amfaninsu in suka gama, wasu ma suna zargin Isra'ila ne ta sheƙe shi, amma bayanin 'yan gwagwarmayan Gazan ne suka kashe shi. Daman duk idan ka ci amana al'umma haka kake karewa. Wannan ya yi daidai, ni na yi farin ciki, na ji daɗi da hakan ya kasance. Wato wani shawara ne za ku ba mu wannan ƙungiyar in ta kama irin wayannan mutanen, ta ci gaba da batar da su ne ko yaya? Ma haɗa comment section, ku following, ku liking, ku sharing. Akwai wani ƙarin bayani za mu ci gaba da kawo muku. Na gode.